Ku ji cewar hukumar ladabtarwa ta kotunan Kano ta yi wa wasu ma'aikata ladabi kan zarge-zargen mabambanta da suka haɗar da karɓar na goro har ma da karya ƙa'idojin gudanar da aiki. A wani salo na alƙaliyar alƙalan ta Kano mai kama da cinnaka baka san na gida ba. Dubin wani makwabci ta cika bayan da ya garkuwa da ɗan makwabcinsa a nan Kano. To sai dai a ƙarshe ya ce wai a yafe shi domin ko wai ai matan na tuba ba ta rasa mijin aure. Yadda aka tasa ƙeyar wasu 'yan mata kenan zuwa gidan ajiya da gyaran hali sakamakon rikici da wata ƙawarsu da har ta kai ga sun fasa mata kwalaba a ka. Rabo na minallahi wai tsuntsu daga sama gasashe, wani matashi a nan Kano ya samu garaɓasar matar aure bayan wata gwaninta da ya nuna, ita kuwa budurwa ta ce idan har ba shi ba sai rijiya. A yayin da 'yan Najeriya ke farautar kwaɗi domin babbake su a kai baka, a nan kuma an shelanta rufe wani titi har tsawon mako guda domin dai baiwa kwaɗin damar ƙaura daga ainihin makwancinsu zuwa sabo. Waɗannan da ma dai ƙarin wasu labaran na tafe ta cikin shirin na yau tare da ni Abubakar Haruna Galadanci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannan mu kuma da sake kasancewa a daidai wannan lokaci ta cikin wani sabon shirin na ƙwaryar ƙira wanda 'yan magana kan ce mai komai da akwai. Bari mu faro shirin na yau da batun wata sanarwa da aka jiyo daga shugaban ƙaramar hukumar Ungogo Alhaji Tijjani Amir Bilyaminu, wanda ya ayyana cewa daga yanzu ta dakatar da duk wani yunkuri na yanka fili ko kuma tasarrufi da shi a unguwar Rimin Zakara a nan Kano. Sanarwar dai ta ƙara jaddada cewar ba za a ci gaba da irin wannan tsari ba daga nan har zuwa wani lokaci da shugaban ƙaramar hukumar bai kai ga tabbatar da hakan ba. Har wa yau sanarwar ta kuma yi kira ga al'umma da su kasance masu taka tsantsan da bin doka a duk lokacin da aka zo wani sharafi da ya shafi batun fili a jihar Kano, musamman ma dai a wancan yanki na ƙaramar hukumar ta Ungogo. Wannan dai na zuwa ne dai mako guda bayan da akalla mutum uku suka riga mu gidan gaskiya bayan wani taho mu gama da aka yi tsakanin wasu jami'an tsaro a wancan unguwa ta Rimin Zakara da har ta kai ga an bindige mutum uku a lokacin da aka je rusau kan batun cewa wasu daga mazauna waccan unguwa sun gina gidajensu ne a kan filin jami'ar Bayero, lokacin da jami'ar ta lashi takobin cewar ko ana ha maza ha mata sai an tashi an bata wajenta. Duk da yake dai bayan ziyarar gwamnan Kano ya ayyana dakatar da lamarin ma baki ɗaya. Shin sai dai zuwa yanzu abin tambayar shine batun dai wancan fili wane ne mai haƙiƙanin mallakarsa? Shin ƙaramar hukuma ko kuma dai ita jami'ar Bayero, kamar da yadda wancan lokaci aka tashi rusau da nufin dai dawo da mallakin abinsa hannunsu. Wannan dai da ma dai ƙarin wasu sha'ani ne da ya shafi batun masana shari'a, kuma a nan gaba idan Allah ya so mai sauraro muna tafe da ci gaban labarin. Yayin da anan kuma wata ƙungiya ce ta gamayyar iyaye mata suka gudanar da addu'o'i da nufin neman lafiya da zama lafiya a jihar Kano har ma da ƙasa baki ɗaya. Wanda kuma hakan ya biyo bayan kammala salatin annabi da waɗannan iyaye mata suka haɗa kai suka yi da nufin dai Ubangiji ya raya zuri'a da kuma shirya mana baki ɗaya. Hajiya Fatima Ado Bayero ɗaya ce daga cikin jagororin wannan lamari ta bayyana cewa babu abin da ya fi daɗi irin lafiya da zama lafiya. Bari mu leƙa ƙaramar hukumar Gezawa inda aka gurfanar da wasu mutum uku ‘yan uwan juna a gaban babbar kotun musulunci da ke garin na Gezawa kan zargin dukan wata mata, kan zargin yi wa wata mata rangwangon ita da mijinta har ta kai ga sun musu munanan raunuka. Rahotanni dai sun bayyana cewa mutanen su uku sun yi wa matar auren dukan kawo ƙane wanda ya haddasa mata karyewa har ma da ragargaza mata kafa, wanda kuma har ila yau a lokacin da mijin nata ya zo cetanta shi ma dai da ƙyar ya sha daga hannun waɗannan mutane bayan da suka naɗa masa na jaki. A cewar tuhumar da ake musu, ana zargin su ne da laifin yin kutse, barazana, haɗa kai wajen aikata laifi da kuma jikkata mutane. A gaban kotun ta musulunci dai a lokacin da aka gurfanar da su, duka waɗanda ake tuhumar sun amsa laifukansu da ake zargin su da aikatawa. Al'amarin da nan take dai kotun ke ayyana cewa ta same su da laifi, sai dai kotun ta ce za ta zartar musu da hukunci daga nan zuwa ɗan wani lokaci.
Daga Gezawan kuma bari mu dawo yankin Tudun Yola, yadda wani lamari ya faru ƙarshen wancan mako da ya gabata wanda a iya cewar ai abin da rai ya buƙata ne a bar masa kayansa. Al'amarin da wasu ganau suka shaida cewa ya samo asali ne kamar da wasa lokacin da wata matashiya mai suna Ummi ta yi wani abu mai kamar sibil da baka da cewa matakar wani saurayi ya cicciɓi wani murgujejen ƙarfe, to fa ta gamsu ta amince za ta aure shi, kuma batun sadaki ma duk abin da ya yanke ya biya, ita ko a jikinta wai an ya kushi kakkausa. A wannan lokaci dai an rawaito cewar matashi dai Uzairu ya yi ta maza yayin da ya dage ya suru wancan ƙarfe domin dai gudun kada gara basa ta wuce shi. Lamarin da nan take aka kece da sowa da ihu, domin ko ai dai ko babu komai abin da budurwa ta nema an mata, shikenan sai ɗaurin aure. Hakan kuwa aka yi kamar da yadda kowanne ya amince. Ya zuwa yanzu dai matashiyar ta ayyana cewa zuwa Laraba idan Allah ya kai mu za a sha shagalin biki tare da tafiya domin dai ɗauko amarya, yayin da shi kuwa ango ya tafi kansa gaba gaɗi ya yi shirin inda zai adana ta. Tuni dai iyayensa suka ba da amanna tare da cewa ba zai sake ta ba, kuma idan Allah ya kai mu zuwa Laraba za a yi duk shirin da ya kamata domin dai sama wa amarya wajen zama domin dai ci gaba da rayuwa. Da yake batu ne daidai shafi addinin Musulunci, babban kwamandan Hizba na jihar Kano Ustaz Aminu Ibrahim Daurawa ya bayyana cewa wannan dai maslaha guda ɗaya ce, matuƙar mahaifinta ya amince to fa aure ya kullu, amma dai muddin mahaifinta bai lamunta ba, kasancewar budurwa ce ba bazaura ba, to ba akwai sauran tsalle. Zuwa yanzu dai ‘yan uwan ango na ta murna bisa samun amarya a bagas, yayin da mahaifiyar amarya ta ce sam ba za ta saɓi ba, wai bindiga a ruwa. Abin dai saurare a halin yanzu lokaci zuwa waccan rana domin dai ganin amarya za ta tare ko kuma kaka, lokaci ne dai kadai zai tabbatar da haka. Yanzu kuwa bari mu leƙa ƙaramar hukumar Gari da ke nan Kano, a inda rahotanni daga garin ke tabbatar da yadda aka kuɓutar da wani yaro bayan da wani mutum da ake zargin makoci ne ya garkuwa da shi tun wancan mako da ya gabata. Ganau dai sun shaida wa filin ƙwaryar ƙira cewa an nemi wannan yaro ne ɗan ƙasa da shekaru 10 ƙaurawan bai aka rasa, al'amarin da ya jefa ruɗani har ma da firgici da razani a zukatan makwabta har ma da iyayensa. To amma dai cikin ikon Allah bayan da aka tsananta da bincike da kuma sanar da jami'an tsaro, daga bisani dai sai gashi an bugo waya da cewa sai an biya naira miliyan 5 kafin dai a samu a saushi. To sai dai cikin ikon Allah daga bisani kama kama ana ta ciniki har aka fara rage kuɗin fansa. Ga dai abin da wani ganau ke cewa.
Yauwa sun kirawo waya, da suka yi kiran waya sai suke maganar cewar ai yaron nan yana wani birni, wani ina ne, Birnin Gwari, suna Birnin Gwari da shi. To tun daga wannan lokaci kuma sai hankulan mutane ya tashi, kawai wannan yaro kidnappers ɗinsa kawai aka. Wannan yaro dai a sanda aka abun nan ɗin shi an gan shi a ɗaure, an ɗau ma'aikata sun ɗau, 'yan sanda sun ɗauko shi yana ruwa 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 zai sha ruwa. Shine abin da halin da aka sami yaro kenan.
Zuwa yanzu dai iyayen wannan yaro sun tabbatar da cewa wanda ake zargin tuni dai rundunar 'yan sanda ta jihar Kano ta cika hannu da shi domin dai ci gaba da bincike. To har yanzu muna batun masu laifin ne da kuma aikata laifin a cikin jihar Kano, yayin da a nan kuma kwamishinan 'yan sandan Kano ne ya ba da umarnin ga al'ummar yankin Sheka da nan da awanni 24 su kawo rundunar sunayen manyan 'yan daban da suke ganin sun addabe su a wancan yanki. Da sun yi hakan ragowar aikin su ban musu. Rundunar dai ta ba da wannan wa'adi ne bayan matsalar 'yan daba da ta ƙici ta cinyewa a wancan yanki, wanda ko da makonni 2 da suka gabata an kai ruwa rana tsawon kwanaki bayan da wani matashi abokansa suka yi masa rangwangon da har ta kai ga ya rasa ransa, haka kuma dinga baiwa hammata iska. To sai dai daga bisani maganganu mabambanta na bayyana cewa zama ne dai kurum irin na malam Bahaushe, domin kuwa duk wani takadari a ciki da wajen unguwa an san shi, don haka ne ma da za a kauda ƙauna ta babu gaira babu dalili a ɗauko yaro a yi masa hukunci, to da ƙarshe za a zauna lafiya. Ko a jiya ma dai wani faifan bidiyo da ya dinga kewayawa a yankin Rijiyar Lemo an gano yadda wasu matasa ɗauke da adduna da gorori suka dinga cin karensu babu babbaka da ranar Allah a waccan unguwa. Al'amarin da ana ji ana gani masu sana'a suka dinga rufe kayansu suna gudu, domin ko idan ka tsaya baka ma san me zai faru ba. To sai dai ga mutane irin su Sheikh Ibrahim Khalil ya bayyana cewa duk waɗannan matsaloli fa idan har an so kawo ƙarshen su ba wani abu ba.
Yadda ake terere akan barna ai ba a faɗa alheri. Na biyu, daga cikin sharrin siyasa da su kansu mafi yawan 'yan siyasa shine kau da kai akan barna ta dinga yiwuwa, ko ma ka samu waɗansu 'yan siyasar ma ba za a rasa hannunsu a cikin irin waɗannan abubuwan ba kamar yadda wasu suke. Sannan kuma su matasan nan an ƙi musu ƙauna da soyayya, kullum sai dai.
Ya dinga yin ƙaryar samun musu aiki, ba aikin yi, matasa aikin yi ba kaza, ba damu da su ba. Da ka rashin damuwa da aka yi da su da kuma waɗanda suke ziga su a gefe, duk shine yake taimakawa wajen waɗannan abubuwa. Shine gwamnati ta ja su a jika, ba a matsayin ja a jika irin na ɗan siyasa da kawai zai ja mutum don ya biya masa buƙata ba. A ja su a jika, a saurare su, a ba su lokaci, a ba su dama, a ji me damuwarsu, me bukatunsu.
Malam Ibrahim Khalil kenan a nan Kano. Da fatan kuma waɗanda aka yi domin su sun ji za kuma su kula. Hausawa kan ce daidan wani karkataccen wani, can kuwa daga ƙasar Ingila mahukunta ne suka ayyana ba da hutun mako guda har ma dai da rufe wata hanya ta musamman da nufin baiwa wasu kwaɗi damar yin hijira daga ainihin wajensu zuwa sabon wajen da suka zaɓa. Kamar da yadda wakiliyarmu Aisha Sani Haruna ta rawaito mana.
Ƙaramar hukuma a kudu maso yammacin Ingila ta ɗauki wani mataki da ba a saba gani ba na rufe wani titi tsawon makonni 6 domin baiwa kwaɗi da dangoginsu damar tsallakawa zuwa tafkinsu na asali domin haihuwa. A duk shekara motoci na kashe ɗaruruwan dabbobi kamar su kwaɗi da dangoginsu a kan titin da yake kusa da birnin Bath. Bayan ɗaukar wani mataki ne a yanzu dabbobin za su iya tsallakawa a cikin aminci a tsaka da lokacin da suka fi hayayyafa, kamar yadda sashen Hausa na BBC ya rawaito. Adadin kwaɗin da ake da su a Birtaniya ya ragu da kashi 2 cikin 3 a cikin shekaru 30 da suka gabata. Wannan shine Allah ɗaya gari banban.
A gaishe ki da ƙoƙari. Wanda da hakan ne kuma muke karkare shirin na wannan lokaci a madadin wakilanmu da kuka ji muryoyinsu suka kuma taimaka shirin ya zo gare ku kamar yadda kuka ji, musamman ma Aisha Rabi'u Musa, sai kuma Aisha Sani Haruna, Abubakar Haruna Galadanci da na shirye shirin kuma na gabatar, nake mana fatan saduwar alkhairi.